Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alaki kashi na 17 na marubuciya Rahama Kabir. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Hajiya ta ce dole a hukunta Safina domin kuwa ta ga abin nata ya wuce misali. Ta yi wa Amira rashin mutunci, sannan yanzu ta ɗora da abin da ya fi na baya. Alhaji yake cewa, Hajiya, mu bi komai a hankali, kar mu yanke hukunci cikin fushi. Ai ni ma ba zan bar wannan lamarin ba, dole ne mu ɗauki mataki da ya kamata tunda ba ta da hankali. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Mun kawai Hajiya ta ce tana kwance ɗan kwalinta sai ta yafa a kai ta sauka ya sauka kafaɗarta. Abba ya ce ya kamata mu koma gida mu shiryo tunda fitar da muka yi ba cikin shiri ba, gashi kuma mun bar yara cikin fargaba. Hajiya ta ce to. Kana Abba ya fita ya sanar da nurses akan su kula musu da Namir, za su je su dawo. Kana wata nurse ta biyo bayan sa ta zauna da Namir, su kuma suka wuce zuwa gida. Suna isa gida suka samu su Anas cikin damuwa, sai suka kwantar musu da hankali cewar Namir ne bai ji daɗi ba, shi yasa suka fita fajajen, amma yana asibiti yana amsar magani. Yanzu ma sun dawo su shirya zaman jinyarsa ne. Sanan suka jajanta suka yi mishi fatan samun lafiya. Kana Hajiya ta wuce ɗakinta. Alhaji ma ya wuce don ya yi wanka ya rama sallar isha. Hajiya kuwa ta shiga ɗakinta ta zauna a gefen gado, ta ɗauki wayarta da ke kan bedside ta kira lambar Idris babban ɗanta. Yana ɗauka ya gaishe ta, ta amsa, sai kuma ta ɗaura da bashi labarin komai. Cikin ɓacin rai ya ce, Hajiya, sai ku bar ta? Ba ku ci mata ba? Ai Namir ya sake ta kawai don ba matar aure ba ce. Ta ya za ta yi wa Amira haka a yi shiru, sannan yanzu ta nemi kashe Namir? Ai wallahi ya kamata a saka hukuma su ci ubanta don ba wani zumuncin da za a duba tunda ba ta da hankali. To Idi, ya zan yi da abbanku ya ce a bar lamarin tukunna, a bar lamarin hukuma, shi ya san me zai yi a kai. Allah Hajiya, ba za mu ƙyale ta ba, kin san shi Abba zai duba zumuncin su da mahaifinta, kuma wallahi ba wani matakin da zai ɗauka, ƙarshe ya ce a yi haƙuri. Ani ba zan bari ba don tun ɗazu na gama nazarin abin da zan yi, sai ka zo su zan sanar da kai. Ya ce to Hajiya, insha Allah gobe da wuri zan taso, Allah ya ba su lafiya ya kyauta na gaba. Ta amsa da amin, kana ta ce ya gaida matarsa da jikokinta. Sai suka yi sallama, ta kashe wayar ta lalubo lambar ƙawarta Hajiya Laba. Ringin uku ta ɗauka suka gaisa, kana Hajiya ta ba ta labarin me ke faruwa. Hajiya Laba ta jajanta mata, kana ta daura da cewa, Hajiya Asiya, yanzu dai ku zuba mata ido, ba matakin da za mu ɗauka. Ai kishi ba hauka ba ne tunda ba kanta farau ba. Ya ce ta ce shi yasa na kira ki, don wallahi yadda ta tsorata Namir da Amira, ita ma sai na firgita ta, ta yadda nan gaba ba za ta sake kamanta abin da ta yi ba. To me za ki mata? Alhaji ya ce a bar maganar a hannunsa. Ba zan bar maganar ba sai na yi abin da na yi niyya, sai ka ce kin mance ni Asiya ta bala'i. Duk wanda ya taɓa ni sai na rama, kirari na kenan da nake budurwa, kawai dai girma ne ya kama ni ya sa na aje shi, amma wallahi yanzu zan dawo da shi saboda na yi maganin Safina. Ai Namir da Amira su ma 'ya'ya ne, ba tsintar su muka yi ba. Ta ce da kyau aminiyata, ina bayan ki, yanzu me za ki yi? Sadiq yana nan kuwa? Ta tambaya. Hajiya ta tambayi Liba ɗanta. Ta ce ɗazu ya fita ya koma sashinsa. Yanzu abu ya zo da sauƙi, ina so ki haɗa ni da shi. Na yi maganar abin da nake so ya yi mini, yanzu zan zo gidan Don a cikin daren nan nake so a yi komai, kamar yadda Namir zai kwana cikin ƙuncin ciwo, ita ma haka nake so ta kwana cikin ƙunci. Ta ce to bari na kira shi yanzu ya shirya kafin ki zo, cewar Hajiya Luba, kafin suka yi sallama suka sauke wayar. Hajiya ta sauke numfashi ta fito ta saka mai aikinta a kan ta shirya masa abinci da ruwa a flask da komai, za ta je ta dawo. Yanzu kana ta da ɗaki ta ɗauki hijabi ta saka. Wayarta ta ɗauka da hijabinta ta duba agogo, ƙarfe 9 ta wuce minti 30 ta fita. Ta fito falo ba ta samu su Anas ba, duk suna ɗakin su. Sai ta fita farfajiya ta kira mai gadi ya zo da sauri, ta ce ya buɗe mata gate za ta fita da mota. Ya ce to, kana ya fita ya cika umarninta. Sai ta shiga motar ta kunna ta fice da sauri don tuni mai gadi ya buɗe gate. Abba da ke saka kaya ya sauke gwauron numfashi yana cewa a fili, Asiya ba ta bin abu a hankali, na tabbatar asibiti ta tafi ta kasa jirana, Allah ya kyauta. Sai ya ci gaba da shiryawa yana mitar yadda Hajiya take ɗaukar damuwa ta saka wa ranta. Domin komai ƙanƙanta abu. Hajiya tana isa gidan ta yi fakin a ƙofar gida, kana ta buga gate. Mai gadi ya buɗe mata ta shiga ciki zuwa falon Hajiya Luba. Ta tura ƙofa ta shiga ciki ta same ta tare da Sadiq suna magana. Luba ta yi mata sannu da zuwa ta amsa tana ɗan murmushi. Kana Sadiq ya gaishe ta ta amsa tana zama. Sai Hajiya Luba ta ce, muna zance ne yanzu sai gaki. Ai yadda zuciyata take a zalzala ba zan iya haƙura ba sai na ga Safina a cikin ƙuncin da ta saka Namir. Sadiq, ka san me nake so ka yi min kuwa? Cewar Hajiya tana duban sai ce a'a cikin tattaro nutsuwarsa. Sai da ta ja fasali kafin ta ci gaba da cewa, so nake mu je police station ɗinku ka saka yaranka mu je gidan Namir su tasa ƙeyar Safina. Ku rufe mini ita har sanda aka sallami Namir a asibiti, zan baka kuɗin da za ku ba ta abinci garau-garau. Sannan lokaci zuwa lokaci kuna ɗumama mata jiki da duka, sai dai ku yi a hankali, ban so ta samu targaɗe ko karaya. In dai wannan ke so Hajiya, an gama, matsayina na DPO zan miki fiye da haka ma, don bai dace dama a ƙyale ta ba saboda haukan nata ya yi yawa, kuma in aka ƙi ɗaukar mataki a kanta wallahi sai nan gaba sakewa za ta yi tunda ba tunani ke gare ta ba. Sadiku, yadda ka faɗa haka ni ma na ce wallahi ni Hajiya ban da saki ba don saki ba kyau ba, da ya rabu da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda, don wannan kishin nata ba na masu hankali ba ne. Hajiya, aikin san ɗan yau ba lallai ya so rabuwa da ita ba, don haka ba zan ce ya saka ba, amma zan ɗauki matakin da nake ganin shi ne daidai. Ya dai riga ya ji a jikinsa yanzu ya san wace ce ita, duk matakin da ya dace ya ɗauka wannan kansa zai yi wa gata. Kuma kin san Alhaji ba zai bari ma a yi saki ba. Cewar Hajiya Luba ta gaskata maganar tana cewa, kuma haka ne, Allah da ya kyauta na gaba don wannan dai ya faru. Haka suka gama tattaunawa, Hajiya ta yi sallama da ƙawarta kana suka fito. Sadiq ya amshi motar ta suka kama hanya zuwa police station ɗinsu. Suna isa police station Sadiq ya magana da 'yan sandan da suke aikin dare, sai ya ɗauki mutum biyu a cikinsu suka ɗauki mota suka bi bayan motar Hajiya har zuwa gidan Namir. Safina kuwa sai da ta shiga falonta ta soma jin fargaba da ganin rashin dacewar abin da ta aikata. Ga Namir yana neman taimako amma ta ƙi taimaka mashi. Wata zuciyar ta soma hasko mata idan hakan ya sanadin mutuwar Namir ba. Da sauri ta kawar da tunaninta tana cewa a ranta, ina haka ma ba za ta faru ba. Wani zuciyar kuma tana ƙara ƙarfafa mata gwiwa domin lokacin da ta je siyan magani Sai da ta tambaya wanda ba zai yi mata illa sosai ba. Mai shagon ya tabbatar mata da sake masa ciki kawai zai yi, ya yi zawo, kuma zuwa wani lokaci zai tsaya inda an yi treating ɗinsa da wuri. Hakan ya sa ta sauke ajiyar zuciya, ta busa iskar da ke bakinta, ta zauna a kushin tana hasko lokacin da ta bar shi a kwance. Har cikin ranta ba ta so yi mashi haka ba, amma ba ta da wani zaɓi, dole sai ta aikata mishi haka. Tunda ya dage zai ƙara aure, kuma ta tabbatar wannan horon da ta yi masa zai saka ya shiga taitayin shi, kuma zai saka ya ƙara firgita da ita ya fasa auren. Don yadda ta haska mishi za ta iya ɗaukar ransa muddin in bai fasa auren ba. Sai ta saki guntun murmushi. Jiki magayi, kuma duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha, mu zuba ga da ni mu gani. Idan wannan bai sa ka kun fasa auren nan ba, to kuwa zan sake hudo muku da wata hanyar da dole a fasa, munafukai marasa kirki. Ban ga abin da na ragi Namir da shi ba, amma suke son saka mini da kishiya. Ta kare maganar tana jan tsaki cikin tsantsar jin haushi. Lokacin da Sajiya suka zo tana jin su, amma ta yi bakan abinta tamkar ba ta gida har suka tafi da shi. Sannan ta fito tana toshe hanci, ganin ba wani abu za ta ɗauka ba, ta koma ciki. Ta shirin bacci, ta ɗauko biskit ta zo ta kwanta a kushin tare da kunna TV. Ta soma kallo tana taunar biskit cike da natsuwa, haka har bacci ya kwashe ta. Sajiya suna zuwa suka yi fakin a waje, ta ce Sadiq ya bi ta su shiga, 'yan sanda su jira su a waje. Suna shiga ta wuce falon Sadiq ya jira ta a farfajiya, ta haura sama zuwa ɗakin Safina don ta san tana ciki. Hajiya ta soma buga mata ƙofar a cikin bacci Safina ta ji knocking, sai ta buɗe ido a hankali tana tunanin ko har Namir ya dawo. Ko ƙila ba wani ciwo ba ne sosai, ba kwantar da shi ba. Ta miƙe tana hamma tare da miƙa, ta isa ƙofar ta buɗe, bacci cike a idonta. Tana ganin Hajiya ce ta wasake tana zaro ido cike da rashin gaskiya. Cikin dakiya Hajiya ta kafe ta da ido, ta ƙaƙalo murmushi. Da kyau Safina, wato har kin samu damar yin bacci hankalinki kwance ko? To shiga ciki ki sauya kayanki ki fito mu je. Ina wuni Hajiya ta ce, da ban wuni ba Safina za ki gani, ni kar ki ɓata min lokaci da gaisuwar banzaki. Kawai ki shiga ki fito yanzu ina jira. Safina ta turo baki alamar ta jawo shi don ba ta son ana yi mata faɗa ko da kuwa laifi ta yi. Sai ta koma ciki ta shiga ɗaki da kayanta suke ciki, ta cire rigar bacci ta saka wata brown ɗin jallabiya. Ta yane kanta da gyale ta fito, ta ɗauki wayarta da ke da mota ta samu Hajiya a ƙofarta tana nan bata bar wajen ba. Hajiya ta yi gaba ta bi ta a baya har suka fito farfajiyar gidan. Safina ta yi hanyar wajen da ta yi fakin mota, Hajiya ta yi saurin dakatar da ita. Ke ina zaki? Zo nan mu tafi, lokaci yana ƙurewa. Hajiya, dama mota ta zan ɗauka sai na bi ku a baya. To Safina mai mota, to ba da ita zaki ba, wuce mu tafi. Haba Hajiya, na fi sakewa da mota ta da kin bari na bi ku da ita. Safina ta ce cikin shagwaɓa kamar za ta yi kuka. Hajiya ba ta ƙara magana ba ta yi gaba, Sadiq ya rufa mata baya. Safina ta san shirinta yana nufin ba ta amince ta ɗauki mota ba, hakan ya sa dole ta bi bayansu. Suka fita, ganin motar 'yan sanda ya sa Safina gabanta ya faɗi, amma ta dake ta isa motar Hajiya da nufin buɗe mazaunin baya ta zauna. Hajiya ta daka mata wata uwar tsawa, matsa daga nan, kar ki kuskura ki shiga mana mota, maza ga motar da ta dace da ke can. Kai ofisa, ku sa ta a motar ku ku tafi da ita, ku ba ta horo kamar yadda na sanar da ku. Hajiya, mene da za su tafi da ni, ni fa ban yi komai ba.
Za ki shiga motar ko sai mun ɓaɓɓalla ki? Dalla malama, wuce ki shiga kafin na fasa kanki da kulki. Wani daga 'yan sandan ya faɗa haka. Safina jiki na rawa ta shiga mazaunin baya ta zauna. Ɗayan ɗan sandan ya buga mata ankwa a hannu. Duk biyun ta fashe da kuka tana yi wa Hajiya magiya akan ta yi haƙuri, ita ba ta yi komai ba. Sadiq ya isa motar 'yan sanda yana cewa, "Ku saka Rebecca ta tsamama mata jiki in kun je, duk yadda na tsara muku haka za ku yi. Goben Allah ya kai mu na ga fuskarta ta sauya." Sai ya musu sallama suka wuce. Safina ta tsandara uban ihu tana kwalawa Hajiya kira tare da roƙonta akan ta yi haƙuri. Haka suka wuce tana rusa kuka kamar ranta zai fita. Hajiya ta amshe wayarta balle ta kira iyayenta ta sanar da su. Sadiq ya koma motar Hajiya ya shiga ciki, ita kuma Hajiya ta koma cikin gidan. Ta ajiye wayar Safina da key ɗin motar a falon Namir da ke ƙasa ta rufe da key. Ta fito ta rufe falon gaba ɗaya, kana ta wuce ta samu mai gadi ta gargaɗe shi da cewa, ko an zo ana neman Safina, idan ka sanar da su ni ce na zo da 'yan sanda muka tafi da ita, to wallahi bakin aikinka, kuma sai na saka an ɗaure mani kai na ga uban da ya tsaya maka. Ya ce, "Wane ni Hajiya, yadda kika so haka za a yi, ba zan sanar da kowa ba." Ta ce, "Yauwa, na dai gaya maka, ga wannan ka sayi abinci." Ta ƙare maganar ta miƙa masa 2,000 ya amsa yana zuba mata godiya, kana ta fita ya rufe gidan, ita kuma ta shiga mota suka wuce. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.